Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ƙauyen su Surbajo kashi na biyu. Ko da isar su asibiti, likitoci suka rufu a kanta, sai da suka share awanni 2 sannan suka fito. Inna da sauri ta sha gaban ɗaya daga cikin likitocin. "Likita, ya jikin nata?" Da sauƙi, ya bata amsa. Sannan ya ce, "Ki biyo ni ofis." Ya juya ya nufi ofis ɗin nashi. Inna na bin shi a baya. Bayan sun zauna likita ya ce, "Amma me ya sami yarinyar ki har take yunƙurin kashe kanta ta hanyar shan fiya-fiya?" Hankalin Inna ya tashi da jin abin da likita ya ce. Da ƙyar ta bashi amsa da, "Wallahi ban sani ba, ni dai na san ba ta da wata damuwa. Don ko yau ma lafiya na fita na barta, dawowa na yi na ganta a yadda na kawo muku ita." Murmushi doctor ya yi, sannan ya ce, "Ki tuntuɓe ta. Tabbas akwai abin da yake damunta. Za ki iya zuwa ki ganta don ta jima da farkowa." Godiya Inna ta yi wa doctor sannan ta nufi ɗakin da Aisha take. Tana shiga suka haɗa ido, sai ta sauri ta ƙarasa bakin gadon. Ta riƙo ta, kuka Aisha take yi tana cewa, "Inna, na shiga uku, Al'amin ya ce baya sona. Wallahi Inna ina son shi, zan iya rasa raina a kansa. Ki taimake ni Inna dan ƙari." Ita ce kalmar da ta fito a bakin Inna. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Aisha, in ban da rigima irin taki, ina ke ina Aminu, ya fi ƙarfinki nesa ba kusa ba. Shi ne dan shirme har da yunƙurin kashe kanki saboda shi? To wallahi in bacci kike ki farka. Aminu ba zai so ki ba saboda ke ba tsarar aurensa ba ce." Kuka ta sa wa Inna kamar za ta mutu, hankalin Inna tashi yayi. Rarrashinta ta shiga yi, da ƙyar ta yi shiru. Bacci yayi awon gaba da ita. Yau Monday, Al'amin ne ya taso daga aiki, gidan su Aisha ya nufa saboda tun da ya ji ta shiru kwana 2 bata dame shi ba. Da waya ba, ya san ta haƙura da son da take mishi. Shiga gidan yayi kamar kullum. Ƙannen Aisha ne kawai a gidan, su ma da alamun fita za su yi, ganin shi yasa suka nufe shi. Gaishe shi suka yi sannan ya tambaye su ina su Inna fa. Suna asibiti suka bashi amsa. Me ya faru suka je asibiti, waye ba lafiya? Anty Aisha ne ta sha fiya-fiya shekaran jiya, shine aka kwantar da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Al'amin yake nanatawa a ranshi. Ko shakka babu ya san shine silar shan fiya-fiyanta. A ruɗe ya tambaye su wani asibiti. Amsa suka bashi da cewa su ma can za su kai abinci. Juyawa ya ce, "To ku taho mu tafi." Suna isa asibitin lokacin Aisha na bacci, na sai da ta yi mamakin ganin shi. Gaishe ta yayi gami da tambayar mai jiki. Amsawa ta yi cikin sakin fuska inda ta ƙara ba shi haƙuri a bisa katoɓarar da Aisha ta yi masa. Kunya ce ta kama shi matuƙa inda ya gaza cewa komai. Muryar Aisha ce ta katse su da cewa, "Yaya, ka zo duba ni ne?" Da sauri ya nufi gurinta yayin da Inna ta je ta ja kunnen Aisha suka fice daga ɗakin. Gefen gado ya zauna ya kamo hannunta ya riƙe yana kallon ta. Tausayinta ne ya kama shi ganin wai duk a kan shi take son barin duniyar. "Wai Aisha?" Ita ce ya furta, kuka ta sa mishi tana, "Don Allah yaya ka aure ni, ko baka sona wallahi ina son ka. In ka guje ni ban san yadda zan yi ba." Ta faɗi cikin kuka wanda ya karya zuciyar da Al'amin mutum ne mai tausayi. Rarrashinta ya shiga yi da alamu masu sanyi. Ya ce, "Ki yi shiru kin ji, na amince zan aure ki amma sai kin yi min alƙawarin za ki ci gaba da so na ko bayan mun yi aure." Kai ta ɗaga sannan ta ce, "Har in mutu ina son ka yaya, na gode da alfarmar da ka min." Hira suka sha ta soyayya wacce a zahirin gaskiya Al'amin tausayinta ne kawai yake saboda kamar yadda ta ɗauka. Sai 12n dare ya musu sallama ya fice da ƙannenta ya ajiye su. Gida shi ma ya wuce nasu gidan da burin gobe zai ma mahaifinsa magana akan zai yi aure, don so yake cikin wata guda a yi auren, dangi yake kamar za ta kashe kanta da fiya-fiyar. Shi yasa yake gudu. Ko da Al'amin ya ma mahaifinsa magana akan yana son yin aure Aisha, bai hana shi ba saboda dama kullum addu'ar shi Allah ya ba Aminu matar da zai aura ta gari. Mahaifiyar shi ma fatan alkhairi ta mishi jin cewa Aisha bayar kowa bace, bai damu ba, su dai burinsu Allah ya ba su zaman lafiya. Tuni aka sallamo Aisha daga asibiti aka shiga hidimar biki.
Sosai mahaifin Al'amin ya saki kuɗi a hidimar bikin, kowa ya ga hotonsu da Al'amin a cikin ƙawayenta, mamakin inda ta samo shi suke. Ita ko Aisha abin nema ya samu, a jiji da kai da take ita a dole ta wuce ma sa'a. Inna ta gyara Aisha sosai inda aka kawo lefen akwati 12 cike da kaya na alfarma har da kiɗin mota. Wayyo jama'a, ku zo ku ga murna gurin Aisha. An ɗaura aure akan sadaki ₦100,000 inda aka bada dukiyar aure ₦2,000,000. Jama'a sun sami damar halartar ɗaurin aure, a ciki har da mai girma gwamnan jihar Kaduna, inda shine ya zama wakilin ango, ya amsa wa Al'amin auren Aisha a hannun waliyanta, Malam Adamu, ƙani ga mahaifinta. Bayan an ɗaura aure ne aka yi walima da misalin ƙarfe 5 kuma suka je dinner. A gaskiya an sha biki ya ƙayatar, an ci an sha, masha Allah. Sai misalin ƙarfe 8 motocin ɗaukar amarya suka zo, jama'a suka yi ta shiga da 'yan baƙi da 'yan gayyar soɗi don a je a ga mazaunin amarya. Aisha da ƙyar aka raba ta da Inna bayan ta mata faɗa sosai, tana kuka aka shige da ita mota. An kai Aisha gidan iyayensu tun tukun. Sosai suka karɓe ta hannu biyu cikin mutunci. Da za ta tafi 100,000 Momi ta bata amarya, sannan aka wuce da ita gidanta da ke Raba Road. Babu nisa sosai da gidan iyayensa. Gidan ya tsaru matuƙa saboda mahaifin Al'amin ne ya yi komai. Ya ce Aisha ba sai ta zo da komai ba. 'Yan rakiyar amarya sun watse, ya rage daga amarya sai aminanta Ruki da Zubi. Abokan ango ne suka rako shi su biyar. Bayan raha da suka yi, suka yi musu addu'ar zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba, sannan suka sallami Ruki da 5K suka ɗauke su suka maida su gida. Umartar Aisha yayi da ta je ta yi alwala ta zo su yi sallah, ba musu ta je ta yi. Shi dama tuni ya yi jan su sallah, ya yi raka'a biyu ta nuna godiyarsa ga Allah. Bayan sun idar ne yake mata tambayoyi game da addinin ta. Ya yi matuƙar mamaki da ya tambaye ta farillan alwala guda nawa ne, ta ce guda uku, inda farillan sallah suka zama 27. Hankalin shi ne ya tashi, ya shiga tambayar kansa, wace irin uwa na zaɓa wa yarana ne? Duk da yana cikin damuwa bai bari ta gane ba, inda ya bar wa ranshi nan da wata 2 zai sa ta a Islamiyya tana neman aure ta matan aure, don ba zai zauna da jahila ba. Kajin da ya shigo da su ya jawo gabansu, inda ya tashi da kanshi ya ɗauko musu filet da kofuna. Aisha ba zan ce kunya ta baje kunyarta, ta zagewa ta ci ta ci ta ƙoshi kajin sosai, wanda shi Al'amin abin kunya ya bashi, daga ƙarshe ya so sa shi dariya. Daga ma amarya har da su taunar ƙashi. Suna gamawa suka je suka yi brush suka fito. Aisha gado ta nufa, Al'amin ne ya kwashe kwanukan ya kai kicin. Ɗakin shi ya je ya sauya kaya zuwa na bacci, sannan ya koma ɗakin ta. Tana nan kamar yadda ya bar ta, cewa yayi, ba za ki zauna bayan kayan jikin ki ba ne kika kwanta da su. Wataƙila wata miƙa ta yi gami da wata gyatsa mai ƙarfi, sannan ta sauko a kan gadon ta nufi wardrobe tana wash, wallahi na gaji. Doguwar rigar bacci ta ɗauko ta sa, duk yana kallon sa, sannan ta zo ta sake hayewa gadon da ta sauko. Gama cin su ke da wuya suka je suka yi brush. Suna fitowa Aisha gado ta nufa, Al'amin ne ya kwashe kwanukan ya kai kicin. Ɗakin shi ya je ya sauya kaya zuwa na bacci, sannan ya koma ɗakin ta. Tana nan kamar yadda ya bar ta, cewa yayi, ba za ki zauna ba za ki sauya kayan jikinki ba ne kika kwanta da su. Wataƙila ta yi wata miƙa ta yi gami da wata gyatsa mai ƙarfi, sannan ta sauko a kan gadon ta nufi wardrobe tana wash, wallahi na gaji. Doguwar rigar bacci ta ɗauko ta sa, duk yana kallon ta, sannan ta zo ta sake hayewa gadon. Kayan da ta cire ta bar su a ƙasa. Ya kwashe mata ya yi ya adana, shi ma ya haye gadon ya kwanta. Ya kashe wuta ya ja musu bargo. Kwanciyar shi ke da wuya ya ji Aisha ta murgino jikin shi, inda ta shiga banƙaro ƙirjinta suna gogar nashi. Hankalin shi ne ya fara tashi saboda bai taɓa jin hakan ba, dan dai cikin dabara har ta gama tada mishi hankali. Wayyo, abunka da sabon shiga.
Ya sha wuya kafin ya san hanyar da ake bi, shi ma sai da taimakon Aisha. Sai a lokacin ta yi da na sanin ɗaukar shawarar su Zubi, don su ne suka ce ta yi mishi abin da ta yi da farko. Kuka ta sa mishi tana roƙon Allah Annabi akan ya yi haƙuri ya ƙyale ta. Ina Al'amin ya yi nisa baya jin kira, duk da ya ƙunshi cizo babu abin da bata mashi ba. Amma a banza a raina na ce dama ta ya zai ji bare shi da yake soja. Bai saurare ta ba ma sai gabanin asuba. Kuka ta yi har muryarta ta dashe, idanuwanta suka kumbura. Babu abin da ya fi damunta irin breast ɗinta da suke mata zafi saboda sun ji maza, uwa uba kuma ƙasanta. Shi ya fara yin wanka sannan ya tada ta, ya zuba mata ruwa ya buɗe bargon. Da sauri Aisha ta rufe idonta don ba kaya jikinta. Murmushi ya ɗauko ta kamar jaririya ya kai ta toilet. A jikinta a ruwan zafi ne ya sa ta ƙwalla ƙwalla. Masa ƙara ta yi, wani daɗi ne ta ji ya shige ta. Lallaɓa ta ya shiga har ya samu ta bari ya mata wankan. Ya naɗo ta da tawul ya dawo da ita. Har yanzu idanunta a rufe suke, a zuciyarta ko sai tsine ma su Ruky take yi. A gurin barci ya ɗauke ta, shi kuma kayansa ya sauya ya ɗauro alwala ya tada sallah yana gode wa Allah da ya sa rawar kai da rashin nutsuwar Aisha bai sa ta zubar da mutuncinta ba. Inda daga ƙarshe ya roƙi Allah da ya sa ya so ta a zuciyarshi don su ji daɗin zaman tare. Bai tashi a gun ba sai da ya yi sallar asuba. Sannan ita ma ya tashe ta, ta yi kuka ta mishi akan ita ba za ta iya tafiya ba. Ɗaukar ta yayi ya kai ta toilet ɗin, ta yi alwala ya ɗauko ta ya dawo da ita. Doguwar riga ya ɗauko mata da hijab ta yi sallah a zaune. Bayan ta idar, ɗaukar ta yayi ya nufi gado da ita suka ita kuka ta sa mishi tana ba shi haƙuri. Dan lakatar hancin ta yayi ya ce, ya yi murmushi sannan ya ce, "Matsoraciya, babu abin da zan miki, barci za mu yi." Kwanciya suka yi yana ta sa mata albarka a bisa kawo budurcinta da ta yi gidan mijinta. Haka har barci ya yi awon gaba da su yana rungume da ita. Ba su tambaye shi me yasa ba zai tafi da Aisha ba, saboda zuwa yanzu sun gama fahimtar ɗan nasu bai yi dacen mata ba. Tunda ya tafi kullum sai ya kira ta a waya, in ta yi ra'ayi ta ɗauka, in ba ta yi ba kuwa sai dai ya ƙyale ta. In sau 100 zai kira ba za ta ɗaga ba. Haka in ya samu hutu ya zo gida, sau tari hutun baya ƙarewa yake komawa saboda bala'in Aisha. Rayuwa ta yi wa Al'amin zafi a waje. Mutane sukan yi kamar su goya shi saboda kulawa, amma cikin gidan shi ba mai masa wannan. Ba shi da wannan daraja. Wannan wace irin rayuwa ce? Ga shi dai yana da mata amma ba ta da amfani a gare shi. Allah ya kawo mishi agaji. Ci gaban labari. Haka Aisha ta ci gaba da musguna wa Al'amin kullum saboda shirmanta da mutane haka. Kuma dama duk soja suka same shi suka yi masa magana akan sanyi akan mace. Zuwa yanzu haƙurin shi ya soma ƙarewa. Dama da ɗaga mata ƙafa yake tunda ya koma aiki bai sake dawowa ba sai da ya kwashe shekara guda sannan ya dawo. Yau ma bata gidan kuma ta san zai dawo. Ta tafi yawonta. Tunda yake da ita bai taɓa jin ɓacin rai irin na yau ba, kuma ya sha alwashin yau sai ya yi maganin ta. Yana zaune a falo ta dawo, ko kallon bai ishe ta ba ta wuce ɗakinta. Sai da ta jima ta shiga ɗaki sannan ya miƙe ya bi bayanta. Yana shiga kamar kullum yau ma wayar take da ƙawayenta. "Daga gidan uban wa kike?" Al'amin ya wurga mata tambayar. Sai da tambayar ta firgita ta, amma da yake kai na hayaƙi sai ta ce, "Daga gidan ubanka nake." Ubana? Wani wawan mari ya kife ta da shi sai da ta faɗo daga gadon. Bel ɗin jikin shi ya cire ya shiga dukanta ta ko'ina, ran 'yan maza ya ɓaci. Haba ayi, haba ayi haƙuri. Ƙoƙarin tsawon shekaru 5 yana haƙuri. Aisha tun tana ihu har ta sai da ta daina ihun ya gagara, sai da ya tabbatar da ta yi laushi da kanshi ya ƙyale ta. Sannan ya daka mata tsawa tana kwance a ƙasa, jikinta duk jini saboda ta daku a hannun soja, don dukan da ya mata ya fi ƙarfin wasa. Ya ci gaba da cewa cikin fushi, "An faɗa miki tsoron ki nake ji ne da zaki dinga yi min abin da kika ga dama in ƙyale ki? Wallahi Aisha na yi da na sanin auren ki, na yi da na sanin na bar ki kin sake shan fiya-fiyar ki mutu. Wallahi da na rage mugun iri da Da mutunci na a gari amma a gidana ban da shi, to wallahi kin yi kaɗan. Dama na sa miki ido ne, banza banza ƙazamiya. Kuma wallahi ki tashi yanzu ki gyara min gida, awa guda na baki, in ba haka ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Ya faɗi yayin da ya yi ƙwallo da ita ya fice daga gidan. Jikinta na rawa ta miƙe ta fara aikin, duk da ciwon da ke jikinta bai sa ta bar aikin ba. Tana yi jiri na ɗibar ta da yanzu wani mugun tsoron shi take ji. Na ce su ai an ji maza. Kafin lokaci ya cika tuni gidan ya yi clear da dukka ta kwashe dattin, ta kwashe ko'ina. Ta cika ƙaton dustbin. Gidan ne ƙamshi yake, komai yayi normal. A raina na ce, "Oh, Aisha ta zama zuma sai da wuta." Alamin tun da ya fito daga ɗakin ta garken gidan ya nufa. Sai da ya tabbatar lokacin da ya ɗiba mata ya cika sannan ya shiga cikin gidan. Mamaki ya kama shi ganin yadda gidan lokaci kaɗan ya sauya, sai wani ƙamshi yake. Ɗakin shi ya leƙa, komai normal, har da sabon bedsheet ta shimfiɗa masa. Har cikin ranshi ya ji daɗin ganin gidan a haka saboda tsoron shi da ganin sa haka nan. Tun ranar da aka kawo ta gidan ɗakin ta ya nufa, yana shiga ya ga tana mopping a tsugunne tana kuka. Tausayinta ne ya kama shi amma ya yi saurin kawar da shi saboda sanadin tausayin ne ya jefa kanshi a cikin halin da yake ciki yanzu. Tsawa ya daka mata sannan ya ce, "Dan rashin mutunci a tsugunne kike mopping ɗin? Dalla malama tashi." Jiki sai ɓari yake tashi ta yi, "Dan Allah yaya, kai haƙuri, ba zan sake ba." Mamaki ne ya kama Al'amin saboda rabon shi da jin irin wannan kalma a bakinta tun sati 2 da auren su. "Dalla yi min shiru, sumu sumu ƙasau da ke." Jikinta na rawa ta ɗauki ruwan mopping ɗin ta je toilet ta zubar, ta wanke toilet ɗin ta fito ta yi nata tana raɓe-raɓe inda Al'amin ya kore ta ta je ta yi wanka. Da gudu ta shiga bayi ta ɗauko ta yi wanka.